أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya 'yan uwa, watan Ramadan wata ne mai falala, wata ne mai albarka, wata ne mai daraja, wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna, watan da ake kukkulle ƙofofin wuta, wata ne wanda ake watakan ɗaura shaidanin aljannu, wata ne wanda ake samun daren Lailatul Qadr a cikinsa, wanda wannan dare manzon Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya fi dare 1000 daraja. Idan ka lissafa dare 1000 zai baka ya fi dararen shekara 84 da wasu watanni daraja. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana lillinka lada a cikin wannan wata mai albarka. Na daga cikin falalar wannan wata, duk wanda ya kulla wani kasuwanci guda uku da Allah subhanahu wa ta'ala, lalle zai samu rabauta kuma zai samu dacewa, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai bashi aljanna. Waɗannan kasuwanci guda uku Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su a cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah ta'ala ke cewa: innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liwafiyahum ujurahum wa yaziduhum min fadli. Allah ta'ala yake cewa waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suke tsayar da sallah, suke ba da zakka, lallai sun ana fatan sun kulla wani kasuwanci tsakaninsu da Ubangiji ta'ala, kasuwancin da ba za a taɓa samun tasgaro a cikinsa ba. Duk wanda ya lizinci karatun Alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ba shi ladar da ya alkawali da harafi ɗaya lada 10, sannan a lillinka mashi zuwa linki watakan 70, zuwa kuma linkin balinkin da yawa, gwargwadon niyyarka, gwargwadon kyautata karatunka, gwargwadon yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai baka lada. Sannan ibada ta biyu shine tsayar da sallah. Bayan mutum ya yi sallolin farilla, ya kamata ya dinga yin sallolin rawatib, watakan sallolin da ake yi waɗansu kafin sallar farilla, waɗansu bayan sallar farilla, da kuma salloli waɗanda ake samun lada irin su sallar duha da kuma sallar wutiri, da salloli waɗanda ake yin su na ibada kamar sallar asham da kuma sallar tahajjud. Dukkan waɗannan yana daga cikin wa aqamus sala. Ibada ta uku ita ce wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Mutum yayi ƙoƙari ya riƙa ciyar da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta shi da shi a bayyane da kuma ɓoye. Wannan yana komawa zuwa ga waɗanda suke taimakon bayan Allah a cikin wannan wata mai albarka, watakan taimako na abincin ci, taimako na suturar sanyawa, musamman ga marayu da kuma watakan waɗanda suke da ƙananan ƙarfi. Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. To wanda ya haɗa wannan ibadojin guda uku a cikin wannan wata mai albarka, Allah ta'ala yake cewa yarjuna tijaratan lan tabur. Ana fatan sun kulla kasuwanci da Allah subhanahu wa ta'ala, kasuwancin da ba zai taɓa samun tasgaro ba, kasuwancin da ba zai yanke ba. Ya ku bayan Allah, wannan wata ana buɗe ƙofofin aljanna kamar yadda ambata a cikin hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan watan Ramadan ya zo, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana kukkulle ƙofofin wuta. Wannan ya gwada cewa duk mai aikata aikin alkhairi ya zage dantse ga lokacin da watakan zai shiga aljanna ta hanyar sauƙi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yakan yanta bayansa a kowace rana daga cikin raneku daga wuta zuwa aljanna. Saboda haka nan ya zama wajibi mu zage dantse, mu mai da himma, mu ƙara ɗamara ta hanyar shigowar wannan wata. Ya ku bayin Allah, magabata sun kasance suna yin watakan suna murna da shigowar wannan wata mai albarka, suna yin murna, suna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su wannan wata mai albarka. Idan sun shigo kuma suna yin murna, suna farin ciki, suna jin daɗi, saboda ga watan da watakan za su ci gaba da yin ayyukan lada kuma ana lillinka masu. Kada mu sake mu kasance mu bar azuminmu yana tafiya a haka nan. Mutum da azumi bakinsa amma yana zage-zage, mutum azumi na bakinsa yana yin ƙarya, ko yana gulman mutane, ko kuma yana zanne yana ta yin waɗansu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, ko kallace-kallace, ko kuma karance-karancen abin da bai kamata a ce mai azumi na yin wannan ba. Magabata suna kasa azumi kashi uku a wannan yanayi. Akwai as-sawmul khusus, akwai as-sawmul khususul khusus, akwai as-sawm. Shi as-sawmul khusus shine mutum yana yin azumi amma bai aikata wani abin da zai ƙara jaza mashi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai yayi zamansa ne, ko yayi shiru, ko yayi kwanciyarsa. To wannan yana yin azumi ne wanda yake bantaccen azumi. Shi kuma sawmul khususul khusus shine azumin da mutum yake aikatawa amma kuma yana yin waɗansu abubuwa Waɗanda suke ƙara kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana azumi, yana istighfari, yana azumi, yana karatun Alkur'ani, yana yin azumi, yana yin waɗansu abubuwa waɗanda suke kusantar da shi ga Allah, kamar salatin Annabi, kamar hailala, kamar hamdala, kamar hauƙala, kamar hasbala da sauran ibadu da harshe yake iya motsawa a cikinsu. Sannan yana yin azumi kuma yana yin salloli na filfilu, sannan yana yin azumi yana karatun Alkur'ani, yana yin azumi kuma yana yin sadakoki, yana yin azumi yana kyautata ma iyayensa. Amma duk wanda yake azumi amma yana yin ayyuka na asha, yana yin giba, yana munafurci, yana annamimanci, yana yin gulma, yana yin ƙarya, to wannan kawai ya sauke farlancin azumi ne a bakinsa, amma ba zai samu tagomashi da lada irin wanda ake samu watakan game azumi ba. Ya tabbata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa inna fil jannati baban yusamma Rayyan. A cikin aljanna akwai wata ƙofa da ake kira da suna Ar-Rayyan, la yadkhuluha illa as-sa'imun, ba masu shiga ta wannan ƙofa sai masu azumi. Ya kai bawan Allah, ya ke baiwar Allah, ka kwadaitu, ki kwadaitu a ran lahira a kira ki a ce ina wane, ina wance, ka shigo ta ƙofar Rayyan ko kuma ki shigo ta ƙofar Rayyan, wannan ƙofa wanda ba mai shiga su sai masu azumi. Da wannan ne muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu ribaci wannan kwanuka, ya sanya mu ribaci wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah ta'ala ya sanya mu dace, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka sassauta mana tsadar rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.